Zan yi bayani akan matsala na masul jinnil ashik, ma'ana namijin dare kamar yadda mutanenmu suke faɗa, ko kuma aljani ya aura mace, ko kuma aljana ta aura namiji. Wannan abubuwan da muke gabatarwa in yana ya ƙayatar da ku, kuna samun amfanuwa da shi, za ku iya tura ma 'yan uwanku. Sannan kuma ku yi subscribing na channel namu sabida duk abin da aka saukar ya zo muku kai tsaye. Na farko, sababin da yake kawo kamuwan wannan aljanin ɗin da mutum ko kuma shigan wannan aljanin ɗin jikin mutum, sababin shi ne na farko mutum ya zamanto bai luzumtan abubuwan addininsa, ma'ana mutumin da bai sallah a kan lokaci ko kuma bai ambaton Allah, duk abin da ya kamata na addininsa ya zamanto bai riƙo da addini. Na biyu, mutumin da bai ambaton Allah gun shiga bayi, haka kuma in ya fito bayi bai ambaton Allah, shi ma yakan iya haɗuwa da wannan aljanin ko kuma ta haɗu da shi. Abu na uku shine aljani ya ji yana son mutum ko ta ji tana son mutum, ko kuma aljani ya ji yana son mace. Wannan kuma yana faruwa ko sihiri aka yi ma mutum aka haɗa shi da wannan aljanin, ko kuma mutumin ɗin ne ya sakaci da waɗansu ababai kamar da muka yi bayani na addini, wannan aljanin ɗin ya ji yana sha'awansa. Na huɗu shine mutum ya bar ambaton Allah ko kuma addu'o'i kafin bacci. Irin addu'o'in da mutane ake yi in za a yi bacci, mutum ya zamanto bai yin addu'o'in. To wannan aljani yakan samun damar shiga jikinsa. Sannan abu na biyar shine mutum ya kasance yana fitar da tsiraicinsa, namiji ne ko mace, musamman ma mata masu sa irin kaya mai fitar da tsiraici, wannan yakan sanyawa aljani ya kama su da wuri. Sannan kuma mutum ya zauna a tsirara ko kuma mace ta zauna kanta ba ɗankwali a kamar tsirara take ko a gida ne, to irin wannan aljani yakan shiga jikinta. Sannan kuma mace da take yawan ado in za ta fita kan hanya ba ta lulluɓe jikinta, shi ma wannan aljani yakan iya shiga mata jiki. Yadda za a gane wannan aljanin ɗin ya shiga jikin mutum ko kuma ya shiga jikin mace, na farko mutumin da wannan aljanin ya aura zai kasance mai tsananin ciwon kai, zai ji kansa ne kamar zai faɗi wani lokacin yana ciwo. Sannan kuma abu na biyu, zai kasance mai yawan fushi, ba a yi masa wani abu ba sai ka gani ransa ya ɓaci yana fushi. Abu na uku, zai kasance koyaushe zuciyarsa na bugawa ko kuma ya ji gabansa na faɗuwa kamar wani abun da abun tsoro zai faru da shi ko kuma abu mai muni. Abu na huɗu, sai mutum ya ji bai son ya yi aure ko kuma ba ta son ta yi aure, kwata-kwata ba sa sha'awan aure, wannan ma yana alamu ne wanda aljani ya shige shi. Abu na biyar, mutum ya kasance yana yawan sha'awa amma kuma bai buƙatan ya aure, sannan kuma in ya kwanta bacci sai ya mafarkin sha'awa cewa yana saduwa da mace ko kuma namiji yana saduwa da ita. Sannan kuma game da mata akwai yawan mafarki, mafarkin namiji na saduwa da ita, wata ma ta yi mafarki mai ta haihu. To wannan duka alamu ne aljani ya aure ta, kuma sannan in sun haihu a mafarki kuma haihuwan nan gaskiya ne kamar yadda maluma da likitocin musulunci suka yi bayani. Maganin da mutum zai amfani da shi wajen magance wannan matsalan, na farko akwai Hiltin. In an same shi kashi biyu ne, akwai gari akwai wanda yake dunƙule. To wanda yake dunƙule ja ɗin ko baƙi shi za a siya, sai mutum yana yin turaren wuta da shi safe da yamma. Ko kuma mutum na biyu ya samu habbatus sauda, sannan ya samu man zaitun, sai a karanta masa ayoyin ruƙiya na shar'iyya.
Duk ayoyin da ya halatta a karanta, irin ayoyin farko, ayoyi biyar na Suratul Baqara da ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara da su Ayatul Kursiyu da irin Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Nas da Qul ya ayyuhal kafir, duka waɗannan ayoyin ko suran za a iya karanta su a cikin wannan man ɗin, sai mutum yana sha cokali ɗaya, sannan kuma yana shafa a jikinsa ko tana shafawa a jikinta. Abu na uku, za a iya samun magarya, sai a samu magarya sai a sa a ruwa. In an sa a ruwa sai a karanta ayoyi kamar yadda muka ambata ko kuma ayoyi da yawa dai. Akwai ayoyi da yawa wanda ake amfani da su. Sai a samu malami da ya iya karatu sai ya karanta waɗannan ayoyin a cikin wannan ruwan magaryan ɗin, sai ana wanka da shi safe da yamma. Sai abu na huɗu, za a iya samun raihan. In an samu raihan sai a samu madara. In an samu madara sai a cakuɗa su, sai a yi karatu a ciki, ana sha sau huɗu a rana. Sai abu na biyar, za a iya samun raihan ɗin a haɗa shi da man zaitun, ko kuma in ba zai samu ba sai a haɗa raihan da man riɗi, sai a haɗa su sai a dama sai a yi wannan karatun ɗin a ciki. To duk mutum in ya je zai kwanta sai ya sha cokali ɗaya. Haka zai dinga yi sannan kuma yana addu'a. Ababen da mutum zai bi ya rabu da wannan matsalan ya faru da shi, na farko ya kasance mai yawan sauraron Kur'ani, sannan kuma ya kasance mai luzantan duk wani abu na addini, yana sallah a kan lokaci da addu'o'i. Sannan kuma mace ne ta kasance tana lulluɓe jikinta, ta kasance tana zama da alwala a koyaushe, ya zamanto kuma Kur'ani ne abin jinta. Sannan ta rage jin waƙe-waƙe, sannan kuma ta rage yawan kwalliya da nuna tsiraicin jikinta in za ta fita, tana sa mayafi mai girma. Sannan kuma ya kasance koyaushe kanta akwai ɗankwali ko hula. Haka ma namiji ya kasance mai tsiraice jikinsa, ya rage yawan shafe-shafe ko kwalliya, irin akwai mazaje masu irin wannan ababen. To wannan hanyar ɗin in dai mutum ya bi da yardan Ubangiji zai samu waraka daga wannan aljanin ɗin. Zan tsaya a nan sai kuma bayani na gaba.